'Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala. Ita ce wasiyar da dukkan mai wasiya ya wajaba ya yi ta ga duk wanda ya cancanta a yi masa wasiya. Wasiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana kenan, kuma ya yi ma al'ummomin da suka gabace mu. Domin tsoron Allah shine ya fi komai shigar da mutane aljanna, ya fi komai tsirar da mutane daga shiga cikin wuta. Mu tuna Allah jalla wa'ala a bayyane da kuma a ɓoye. Mai riko da wannan addini namu, addinin Musulunci, shine igiya amintatta wadda ba ta tsinkewa. Kuma mu yawaita tunanin ranar da za a bijirar da mu a gaban Allah jalla wa'ala. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan kwanaki kaɗan da suka gabata, al'ummar musulmi a wannan ƙasa, al'ummar Najeriya, mun kasance cikin ɗarɗar saboda abin da ka iya biyo bayan zaɓe wanda aka yi na karan farko na shugaban ƙasa da 'yan majalisa. Mun kasance muna yawaita addu'a a lokacin ƙunuti da akan mimbarai, masu azumi in sun zo buɗe baki na yi, bayan salloli, masu tashi da daddare, masu zaman masallatai, yara da manya, almajirai a makarantu na Islamiyya, na Alƙur'ani, ana ta addu'a kan Allah ya sa a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya. To Allah Maɗaukakin Sarki ya sa an yi zaɓe an gama lafiya. Abinda ake tsoro Allah ya amintar. Ni'imar aminci babban ni'ima ce wadda Allah Maɗaukakin Sarki yake goranta ma al'umma da ita, cewa shine wa amanahum min khawf, ya amintar da al'umma, ya amintar da su daga tsoro. To wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, wajibi ne a kanmu mu yi godiya ga Allah jalla wa'ala. Allah ya shiryar da mu ya zuwa ga roƙonsa, ko muka roƙe shi kuma ya cika mana alƙawarinmu. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu zamanto mun shiryu zuwa ga tafarkin daidai ba da ba don Allah ya shiryar da mu ba. Babban ni'ima a cikin wannan zaɓe da aka yi ba shine ni'imar wanda suka samu mulki cewa gwaninsu ya samu ba. Babban ni'ima shine an yi zaɓe an gama lafiya. Domin idan babu kwanciyar hankali, mulki ba zai taɓa yiwuwa ba. Abinda masu neman mulki wato suka kasa ganewa kenan. Shi yasa masu gajeren tunani marasa kan gado suke tada zaune tsaye, domin suna ganin wannan tada zaune tsaye ko zubar da jini ko ƙone-ƙone ko sare-sare ko doke-doke ko jefe-jefe shine zai sa ta ƙarfi da yaji a ba su mulkin. Ko kaɗan ba su san cewar mulki, ga duk wanda ya san sha'anin mulki, babu abin da yake mai mulki yake so irin zaman lafiya da kwanciyar hankali. To alhamdulillahi, abin da za mu gode ma Allah a kansa kenan, cewa Allah ya sa an gama zaɓe lafiya. Mu gode ma Allah jalla wa'ala akan wannan ni'ima, saboda a koyaushe aka zo wannan gaba a rayuwar wannan ƙasa, ana hasashe marasa kyau, ana hasashen cewa ƙasa za ta tarwatse, ana بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأم بالخير بلاد المسلمين. اللهم من أرادنا وأراد أمننا واستقرارنا بشر وسوء فأشغله بنفسه، وأحبسه في بدنه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا قوي يا عزيز. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا، وأما بالخير بلاد المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى صلاتكم يرحمكم الله.